أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ai ba ku bani ansa ba, shi butulcin namu ya kai na waɗancan ko ya fi ba ku faɗa ba. Waɗancan sun ce fa sai sun ga Allah a fili. To yanzu nan ba wasu na cewa ma ga su nan ba. Ga zindiƙai nan kala-kala muna da su, ga mushrikai nan kala-kala, ana mushrikanci ana musulunci kuma duka. Ba waɗancan ba bauta ɗan mariki suka yi ba. To wannan ina wani da aka yi wanda ya mutu, ba zan ce Allah ji kansa ba, amma Allahu a'lam, tunda dai wata ya iya zama littafi na ƙarshe ya riga a gare shi. Manzo Allah ya gaya mana mutum yakan rayu duk cikin kafirci da komai, littafi ya riga a gare shi na cewa shi dan aljanna ne. A ƙarshen lokaci kai baka san sanda suka yi haka da Allah ba, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya mutu musulmi wallahi, ba ruɓa yanda za ka yi. To shi yasa ba zan bar shi haka. Amma shi in ka zo wurinsa ma ka ce da Allah ya mu addu'a, in ka ce dan Allah sai ce a in ka san inda Allah yake ka je ka ce zan yi addu'a, ko bai yadda ba sai yayi. Wani irin shirka ce wannan? To wace irin shirka ce ba a yi ba ta dan maraki ba? An gane? A gaya wa Allah magana gatse gatse, gashi nan kala kala. To da haka butulcin da muke ya linka na banu Isra'ila, gaskiyar magana kenan. Eh, duk abin da suke yi mun yi, mun yi kuma abin da ba su yi ba. Dan duk nau'o'in saɓuka na annabawa da suka wuce baya muna irin kalar wannan nau'in, kowane iri ne muna yi. An fahimta? Kuma wa'azi muna kallo ba su da littafi da ya kai namu. Alƙur'ani ya shanye kowane littafi, ɗan uwa. Don haka abin da Allah yake mana magana da shi a nan, kalmomin ƙarfinsu da jan hankalinsu ya fi na sauran littattafai gaba ɗaya. Amma hankalin bai jawuwa, sai ka ji kamar ba da kai ake ba. To don haka ‘yan uwa, lallai ya kamata mu yi abin kamata mu yi. Amma babban abin da za mu kalla, waɗancan fa a ƙarshe an ce an mai da su biri, birai. To lallai mu ji tsoron mu kuma me za a mai da mu. Ko ba a mai da kai biri ba, idan aka kisfe ka a cikin imaninka, ai ka kisfe. Haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, sai dai gwagwaro mu dinga tuna kanmu Allah. Abin da ake so bawa duk abin da zai kadama a kansa, kowane irin aiki ne, na ɗa'a ɗin ma, to kar ka yi shi kai tsaye haka da matsayin haka yake. A'a, yanzu in na ɗauko abu zan baka, in tuno wannan abin in dan Allah na ce zan baka, to in ce to dan Allah na baka kawai. Duk wani wanda yake wurin in share shi. Kaga sanda zan abun na kawo Allah. Amma in baka yi haka ba, kaga wani yana kallon ka ko kuma an abin nan, ko kuma kayin ma ka juya, kaga wani bai gani ba ka ce eh wannan ne muka sadu yanzu wallahi. Shine ya zo na abin nan. To ka sa Allah a zuciyarka a cikin komai. Ciniki in zaka yi da mutum ya ce nawa zaka siya, kawo Allah. Sai ka ji ya ce, ka ce Allah ya ce kan ƙarya. Alhaji nawa aka siya wannan abun? Kana so ka ce kai 1000 ka siya, kana so ka ce 1500, saboda in ya tashi ka san siya ne mu rage. Kai kanka ka ce 1,500 na siya, kaga kana neman riba ai. To in ka da ya ce nawa ka siya sai ka kawo Allah. Sai ka ce 1000.
Sai ce da 100 ka ce a sai 2000. Waye ka ci riba? Ka kai ƙaryar ba sai kai ƙaryar ba, ka ce 1000 na siya, ni kuma sai 2000 zan siya, in ba ka so yi gaba. Kawai dai a fidda kai daga cikin masu ‘yan ciniki, ‘yan kasuwa masu rahama, ba shi kenan ba, amma ba saƙo kai ba, amma baka cikin masu jin kai kuma. An fahimta? Yawwa, ba a hana riba ba, sai dai Allah yana cewa Allah yana son me wanda zai siya cikin sauƙi ya sayar cikin sauƙi. An gane? To baka zama cikin wannan ba, amma ya fi kuma a ce nawa ka siya Alaji, ka ce wallahi Alaji wannan abun da kyar na same shi ya kusa ƙariya 1500. In kana so ɗora min ko 100 ɗora min to ba komai. Ya ce 600 kuma kenan. Tunda 1000 ya siya. To ku sa Allah cikin komai, cikin siye, cikin siyarwa, cikin mu'amala ku da iyalinku. Ka kalli Allah cikin iyalinka. Kada ka ga Allah ya danƙa maka su a hannunka saboda tsabar kawai sai yanda kai da su, ‘ya'yanka ne ko iyalanka ne ko yaranka ne, a'a ka yi da ya kamata. To idan mun yi wannan lallai zai zama mutuncin namu ya ragu da yawa.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Aya da ta wuce a baya ita ce dai kuma aka sake sadar da wato makamanciyarta a gaba dai, har yanzu magana ne kan Yahudawa ba ƙare ba. Aya da ta wuce a baya Allah ya ce afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wannan aya babbar ta'aziyya ce, babbar lallashi ne Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ya Rasulullahi kar ka damu kanka, ka matsu ƙwarai a ce Yahudawa gaba ɗaya da duk wanda suke zamanin kama na daga kafirai sun yi imani sun sallama maka ya Rasulullahi. Ba dan komai ba kuma kake son haka, dan kai ka san meye daɗi, meye lagwada, meye lazza ta sallama wa Allah. Kana so ka kan wannan tabbas. To Allah ya ce kar ku yi tsammanin imanin Yahudawa. Kwantar da hankalinka, sauƙaƙa wa kanka ya Rasulullahi. Daga barin ta da hankalinka akan sai sun yi imani. Sauwaƙa. Haka Allah ya gaya wa Annabi a waccan aya. A wannan aya kuma Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, sai zai fito mana da kala kala da sifa sifa ta Yahudawa. Su Yahudawa ba sifa ɗaya bace gare su, su ma sun kasu kasu kasu, a cikin su akwai kashi kashi. Yace wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, ga wani kashin nan, ga wata sifan nan. Allah ya ce daga cikin Yahudawa akwai waɗanda in sun haɗu da muminai almajiranka ya Rasulallah, sahabbanka, sai su ce da su amanna, ai amanna bi Muhammadin sallallahu alaihi, ai mun imani da annabi Muhammadu, mu ma abota littafi da muka san sifofinsa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya a cikin littafin mu a Taura, ai mun san mai gaskiya ne shi kuma shine ya zo, mun yi imani. To wannan idan sun haɗu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke gaya musu, wasu daga cikin Yahudawan take. Amma wa idza qala ba'dhum ila ba'dhin, idan waɗannan masu wannan maganar cewa sun imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma sun san da shi a cikin littafinsu, da sun koma wurin manya-manyan Yahudawa waɗanda su ba su da irin wannan maganar, me suke cewa? Qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, sai manyan Yahudawan su ringa yawa waɗannan masu haɗuwa da sahabban annabi suna cewa sun imani faɗa cewa ku kuke zuwa kuna maganganu da sahabban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku ringa cewa kun san akwai sifofinsa a littafin ku kaza kaza, a tuhaddithuna kuke faɗa, ai la tuhaddithuna, kar ku sake gaya musu cewa shi gaskiya ne. Ai kuka yi haka sai ku ga, sai ku lihajjukum inda rabbikum, kuna gaya musu abin da Allah ya muku na buɗi. Mu kaɗai muka san shi annabin ne, su waɗannan Qurayshawan ba su da littafi, ba su sani ba. To mu da muka sani, kar ku sake gaya waɗansu har su ji su ƙarfafa wajen bin Muhammadu ɗin. Kuma in kuka yi wasa sai suke gaya musu illar faɗar, yuhajjukum inda rabbikum, sai a je ranar lahira su kafa muku hujja gaban Ubangijinku, a ce ashe mun gano maka kibi kenan, da gangan muka kibi, domin kafa hujja. Ko da wato mutumin da ya san abu ya kallafa kansa wai shi bai sani ba, idan aka zo ya dage akan shi bai sani ba, To ya fi dama dama akan cewa ya sanin ko bai yi ba a wurin kunyata. An gani? Yanzu mutum ne ya yi laifi, sai aka zo ake cewa yanzu kai wannan laifi ka san ban san laifi ba ne. Ai da dama dama akan cewa na san laifin ne na yi. To in kuka gaya wa sahabban Annabi Muhammadu cewa mun gane Annabi Muhammadu gaskiya ne tun a cikin littafinmu, to in an je gaban Allah sai ya muku shaida, su ce Allah sun gaya mana tun a duniya sun gano shi, kin bi suka yi da gangan. Wai shine suke manyan suke wa ƙananan wannan shelar, kar ku sake haɗuwa da sahabban ku ringa cewa kun gane shi. To me Allah ya ba su ansa?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna ma yasiruna kuma yusiruna dai. Eh? Ma yusirruna.
Na'am.
Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sai Allah ya ba su ansa. Dan dai shi sa dai wato mutum wani in wayansa yayi yawa kuma sai kowa mara wayo. Haka kuma ko a cikin mutane yake ba. Wanda ya fiya wayo kyan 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 garin wayan har kansa sai ya wayan ma. Sai koma kuma rashin wayo. Idan ba haka ba, ku Yahuda da Nasara kuna da'awar, ba kuma da'awa ba ce, annabin Allah Annabi Musa yana daga cikin ulul azami minar rusul masu magana da Allah. Ai ya kamata ku san Allah. Ko ba za ku bauta masa din ba ma, amma dai ku san shi. Ko? To yanzu da suke cewa a daina gaya wa musulmi cewa an gano annabi Muhammadu cikin littafinsu, kada a je gaban Allah a faɗi wannan. To wanda za a je gaban sa a faɗi wannan tun yanzu shi ba an faɗa a gaban nasa ba ma? To ai su bai kamata su jahilci wannan ba kuwa. Tunda su sun san Allah ai masanin abin da yake ɓoye da fili ne. To ya za su ce wai a daina faɗa dan ka a je gaban Allah a faɗa? To in an je gaban Allah yanzu ba a gaban wa ake? Yanzu ma ba a gaban sa ake ba, ba yana ji ba? To saboda haka kaga ai waye rashin wayo kenan. Eh, Allah ya ce to awala ya lamuna, shin waɗannan mutanen waɗanda suke zaton cewa kada a faɗi sifofin annabi Muhammadu, kada a zo gabana a yi mun shaida, to yanzu sa dinga manyan sa dinga zargin ƙanana bayan ba sun san cewa wannan takariri ce, alhamdulillah takariri ce, bayan sun san cewa Allah ya alau ma yusirruna, ya san abin da suke boyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa, da filin da boyan ai ɗaya ne. Me sirri ne? Ma yusirruna me sirri? Eh? Yanzu in na ce zo mi sirri, na gaya ma wani abin da ba wanda ya san shi, an yi sirri? Ba sirri ba ne. Haka dai mu muke cewa mu haka al'ada, ba a larabci ba. Al'ada sai ya ce to ai mun yi sirri ni da kai. A'a, sirri lokacin da baka gaya kowa ba kawai yana zuciyarka shine sirri. Muddin ka ce zo ka ji, shikenan babu, ya fita. Sai dai kawai ka bayyana wa wannan a wannan lokacin, shi dai kai ya bayyana, sai dai suna abin haka. To Allah ya ce ya alau ma yusirruna, abin da ba su faɗa ba din ba ma sam ba Allah ya sani ba. Ai kaga shine sirri. Wa ma yu'linuna, da abin da suka bayyana wa junansu Allah ya sani. To me yasa? Ai tunda aka ce Allah ya san abin da yake a ɓoye, to a hara ba sai an sake cewa kuma ya san abin da yake bayyana ba. Ai a akwai ma'ana, akwai ma'ana cikin haka. Allah ba gaibu wani, Allah shi ai gaibu ne ko? Shi kansa sirri ne, ana ganin sa ne? Ai gaibu ne. To idan aka ce Allah ya san abin da yake ɓoye, to kar wawaye su ce eh dama tunda Allah shi ma a ɓoye yake, in ya san abin da yake ɓoye ai babu laifi wannan. Amma ya kasa sanin kuma abin da yake bayyane ko? An gane? Yanzu aka kulle ka ɗaki, daga can daga cikin ɗakin kace duk abin da yake ɗakin nan na sani, to da ni ko ban sani ba ai, tunda ba a cikin ɗakin nake ba. To da ma ai kai kana cikin sirrin a kulle, dan ka ce ka san abin da yake cikin sirrin ai ba wani abu ba ne, to ka san abin da yake waje kuma? Ai baka sani ba ko, tunda a kulle kake. To sai Allah ya ce ya alau ma yusirruna, a cikin abin da yake boyan shi gaibu ne, to kuma ya sani, to zahirin ma ba barin ta yi ba. Wa ma yu'linun, to kaji ashe wa ma yu'linuna ta da ma'anar zuwan ta kenan. Eh, ya alau ma yusirruna wa ma yu'linun, duk abin da suka ɓoye da abin da suka bayyana Allah ya sani. To wai kamar yadda nake cewa fa mu daina fa tafiya cikin ayoyi na Allah muna kallon Allah saukowa da wasu ayoyin ne.
Alƙur'ani na mutan farko ne, na mutan tsakiya ne, na mutan yanzu ne, na mutan wanda ba su zo ba ne. An gane? Saboda haka yanzu wannan cewa Allah ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake bayyane, ba Yahudawa yake gaya wannan ba. Mu gane cewa lallai duk abin da muke yi kawai kamar a yattinki muke yi, a fai muke. To in ku Allah ya san abin da kake yi, ya san abin da kake na ɓoye, ya san abin da yake na bayyane, kuma baka sa wannan a ranka nasu ba ainaika ba, akan idanka wannan kake gani, to lalle wato mumini ya darje daga kan abin da ake so a gan shi a kai. Mutum ba zai samu tsoron Allah, mutukar jin tsoron Allah ba, bai ɗauki wannan abin da Allah ya faɗa ɗin nan ya sa a cikin zuciyarsa kuma akan idansa ba. Na taka nan Allah yana gani na, ya san me nake yi. Na shiga ba kowa na ce Allah yana gani na, ya san me nake. Na shiga cikin ku na ce Allah yana gani na, na san me muke. To ka sa wannan a zuciyarka, kai rabu da kai. To in wannan bai rabu da kai ba, shedan ko ya rabu da kai. Da kuma wannan ya rabu da kai, to shedan kuma ya aure ka. Shine ka'ida. Muraqaba ta Ubangiji ita ce take kore shedan. Shedan ba shi da mashiga wajen muraqaba. Bawa yana muraqaba ubangijinsa, ai shikenan. To Allah ya tabbatar da mu akai. To
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
To Allah ce wa minhum ummiyuna, ga wani kashin nan yanzu, kashin da muka ji na munafukai na baya, wani kashi ne? Ai kashin su Yahudawa na baya da muka ji, wace sifa ce ta fito ta Yahudawa a cikin Yahudancin nasu? Munafunci mana. Mun ji munafukan cikin Yahudawa, idza laqul ladina amanu qalu amanna, idza khala ba'dhum ila ba'dhin kuma qalu atuhaddithunahum. To wannan ba munafunci ba ne? To da can ai mun ji ayoyin munafukai har guda 13 da Allah ya saukar. To ba waɗannan munafukan ba ne kuma. Waɗancan munafukan su ba irin ba malaman munafukai ba ne, waɗancan jahilan munafukai ne. Su ba su da littafi, Qurayshawa ne waɗanda ba su da littafi, ba aiko annabi ba, an zo Madina an mamaye su, an fi ƙarfin su, suka ga ba abin da za su sai su yi munafunci. To su ko wannan malamai ne, in sun haɗu da musulmi su ce mun gane annabi tun cikin littafinmu, mun imani da shi, kuma bayyana shi ne ba kawai imani. In sun je wajen mutanen su ce ko ya za ku faɗa, ka ce kai eh gaskiya ai muna gaya musu izgili muke musu. To kaga sun zama munafukai amma cikin Yahudawa, wanda ko munafukai a cikin mushrikai, to daban-daban ne. To ga wasu kalar kuma sifar Yahudawan nan daban, domin yanzu mun ji sifofi har guda nawa na Yahudawa daga kan afata zama una zuwa nan guda uku. Ga waɗansu waɗanda afatatma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama summa yuharrifunahu, waɗancan su aikin su kanikancin at-taura, a dubo ina ne ayoyin da suke zafi a cikin at-taura a canja musu badali, a ƙera su wani ƙirar daban. Mun ji kalar waɗannan Yahudawa. Mun zo mun ji kalar munafukan Yahudawa waɗanda suke faɗar abu wajen muminai su je wajen mutanensu a yi musu faɗa. Mun ji kala ta biyu. To ai mun ji su masu yi musu faɗa, su kuma ai ba su ba ne. Su masu yin faɗan ai su ba su yi abin da suka yi ba. Su tsantsan Yahudawa ne kawai, suna kan littafin su, ba ruwansu da wani addinin Annabi Muhammadu. Ka ji ba kala uku kenan ba? To ga kala ta huɗu kuma. Su kuma minhum ummiyuna, Allah ce daga cikin Yahudawa, daga cikin sifarsu akwai waɗanda suke su ummiyai ne. Ma'ana ummi wato wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, jahilai ne kawai. Haka za ka fassara. Shi yasa wato hazari hazari, kashedi kashedi ga waɗanda za su ɗauki littafin Allah da sanin larabci, zara sanin larabci kawai su ce za su yi tafsirin Alƙur'ani. A'a, hanyar tafsirin Alƙur'ani kala biyu ce a yanzu. Imma Allah ya taimake ka, kana da wato ido a cikin fannoni waɗanda da su ake iya gane littafin Allah, kuma ka bi malamai ka iya, to sai ka jarraba. Ka ji ɗaya?
Hanya ta biyu shine ka samu wanda shi duk yayi wannan ya gama, ka zauna a gabansa yana fassara maka da yanda abin yake, kai kuma Allah ya taimake ka ka riƙe, sai ka zo ka bayar da yanda ya baka. An fahimta ko? To idan amma zarar larabci ka iya, kai ka iya larabci kuma ai an ce Qur'ani ba larabe ne, ka tunkari alqur'ani, to lallai za ka ɓata ka ɓatar. Yanzu a nan karmar minhum ummiyuna akwai ummiye a ciki. Yanzu na fassara a cikin ummiyan nan abin da ake nufi jahilai, dan nisba ce zuwa al'um uwa. Ana jingina irin masu wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba da uwa. Lokacin da mahaifiyar mutum ta haife shi, shi me zai iya karatu? Zai iya rubutu? To har suka girma haka suke. To shi kenan sun zama ummiye tun daga aka haife su haka suke har suka girma, shi kenan ummiye kenan. To wannan sifa ce ta irin kowa wanda ba Annabi Muhammadu ba. Shi Annabi Muhammadu Allah ya kira shi da shi ma ummi. Kalmar ba iri ɗaya ba ce, larabcin ba iri ɗaya ba ne. To za ka fassara abin da na fassara a nan akan waɗannan akan Annabi Muhammadu? Kakuru. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi. Yana wasa sahabban manzon Allah da waɗanda suka bi manzon Allah daga cikin Ahlul kitabi, yake cewa su ne waɗanda suke bin annabi manzo ummi mai takama da wahayi. Haka zaka fassara ta annabi ita ummiyancin nan, mai takama da wahayi, bai karanta ba, bai rubuta ba shi ba.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.